Akwai manyan sharuɗa guda tara ga duk musulmin da zai addu'a. Idan ya cika su, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi addu'arsa. Amma in bai cika guda tara nan ba, bai da tabbacin za a karɓe su. Sharadi na farko shine Allah ya du'u illa Allah azza wa jal. Kar mutum ya roki kowa sai Allah. Kar ka zo kana cewa ya Allah, Allah ka sa wane ya bani. A'a, ya Allah ka bani. Tun roƙon asali Allah kake roƙo, shi Allah ya san ta ina zaka samu. Shi yasa manzon Allah yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo to roƙi Allah. Wannan shine sharadin farko. Domin a wani lokaci kana roƙon han Allah ba ni, amma zuciyarka na tana Allah juwa ne, shi kake gani a cikin addu'ar, amma Allah kake roƙo. To ai ba Allah kake roƙo ba. Tun asali ka ga Allah kake roƙo a zuciyarka, ka san yanzu da Allah kake roƙo. Ka iya shigo da wani dan adam da kake ga Allah zai aiki da shi wajen biya maka buƙata, amma kar ka samu yaƙinin shine mai yi, shi sababi ne, Allah ne mai bayarwa. Na biyu kuma ay yatawassal ila Allah azza wa jalla bi ahadi anwa'i tawassul al mashru'. A cikin addu'a idan za ka yi, ka riƙa tawassuli da nau'ukan tawassuli wanda ya halatta a shari'a. Tawassuli shine tsani, ka hau tsani ka isa zuwa ga bukatarka. Shine in ka zo addu'a din kaman ka ce ya Allah muna sallah, muna azumi, muna zakka don neman yardarka. Ya Allah muna biyayya ga iyaye don neman yardarka. Ya Allah ka biya mana bukatunmu. To wannan shine tawassuli. Ka kira wasu ayyukanka na alkhairi da kake yi don neman yardar Allah, sai ka ce Allah duk wannan dan kai nake yi, ya Allah a taimaka a biya mana wannan buƙatar. Tawassuli ya halatta kuma ka roki wani mutum da kake ga bawan Allah ne, a ce akar makalla ko ustazuwa ne, don Allah a tuna da mu cikin addu'a. Ya halatta a roki wani mutum ya taimaka maka da addu'a. Ba wai ka ce Allah ba dan wani ba, sai dai ka roki shi wannan ya maka addu'a. Don sahabbai sukan zo su roki manzon Allah ya musu addu'a, kamar mimbarin da ya hawa yake khutba, wani balarabin kawai ya zo shi ya annabi ya mana addu'a Allah ya ruwa, kuma annabi ya daga hannu ya addu'a. Kaga ya roki annabi ya addu'an ne. Ya halatta ka roki wanda kake ga Allah zai amsa addu'ar sai maka. Ya halatta ka roki Allah da sunayensa masu daraja, tawassuli ne. Alhayyu alqayyum misali, asma'ullahi al'azam. Wannan shine nau'i na biyu. In za ka yi addu'a ka riƙa roƙon Allah da wasu ayyukanka na alkhairi ko sunayensa masu daraja, ko kuma ka roƙi wani salihin bawa ya maka addu'a. Na uku kuma tajannub al-istijal. A cikin addu'a dole ka nisanci gaggawa. Kar ka riƙa yanzu yanzu sai an baka, ya Allah ba ni yanzu. Kana ɗaga hannun kaman za a jefo daga sama, kana miƙe, Allah ba ni ba ni ba, ya Allah ba ni ba ni ba ni. Wannan ba daidai ba ne a sunna. Babu istijali, Allah shi ya san yaushe ya dace a baka. Hadisi ingantacce manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjal. Ana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai yi gaggawa ba, amma in ya gaggawa ba za a amsa masa ba kenan, babu tabbas. Amma matuƙar baka yi gaggawa ba cikin addu'a, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce Allah subhanahu wata'ala zai iya amsa maka. Na huɗu shine ayyadu Allah azza wa jalla biduni ithm wala qati'a. Mutum ya roki Allah addu'ar da babu zunubi babu yanke zumunta a cikinta. Shine kar ka riƙa roƙon Allah kuma haramu. Duk abin da zaka roƙa kar ka yi addu'a ta haramu. Ka riƙa cewa ya Allah ya sa duk Abuja babu wanda ya kai ka iya shan giya. Kaga wannan addu'a ai bata yi ba. Ko ka riƙa addu'a ya Allah, Allah raba tsakanin wani da uwarsa, ko Allah ya raba tsakanin wance da mahaifiyarta. Wannan kaga akwai yanke zumunta. Annabi ya ce irin wannan addu'a Allah subhanahu wata'ala baya amsa. Yace yustajabu li abdin ma lam yad'u bi ithmin wala bi qati'ati rahim. Ana amsa wa ɗayan ku matuƙar bai yi addu'a da zunubi ko da yanke zumunta ba. Na biyar kuma shine husnul dhanni billah. A cikin addu'ar dole ka kyautata zato zuwa ga Allah. Kar ka riƙa addu'a ka riƙa tunanin Allah ya share ka. A kullun zatonka ga Allah ya zama mai kyau ne. Don hadisul qudus annabi ya ce Allah ya ce ana inda zanni abudi, ni ina wurin da bawa na yake zato na. In kai wa Allah zaton alheri sai ka samu alherin. In ka muzanta zato kuma kana ga an share ka, to sai a share ka. Kuma a wani hadisi annabi ke cewa ud'u wa antum muqinuna bil ijaba. Ku riƙa addu'a kuna da yaƙinin za a amsa muku. In kana addu'a kana kokonto, Allah baya bukatanta. Allah yana karɓan addu'ar wanda yake yi ne yana me? Yana da yaƙini a ciki. Na shida kuma hudurul qalb, shine in kana addu'a dole ka riƙa bijiro da zuciyarka Allah kake roƙo. Kar kana addu'a kuma kana tuna abun buɗe bakin, na je buɗe baki me zan ci da me zan fara. Shi kaɗai na addu'a gangan jikin ne ke, amma zuciyar ba ta wurin. In kana addu'a ka yi addu'a ka mai da hankalinka ga Allah. A kai matakin da wani zai taba ka ma baka ji an taba ka ba, saboda hankalinka na wurin Allah. Ka wayi gari wani ya zo na ce maka Malam Muhammadu baka ma je na kiranka ba, saboda kana tsakiyar addu'a kana gana kana ga Allah damuwarka. Shine ana ma yi baka san ana yi ba. Amma kar ka wayi gari kana addu'a ko sauro ne wuce gaba gare ka, ka gan shi, ka ga yadda ya sama ya kasa duk ka ga. Wannan ba haka za ka riƙa yi ba. Ya zama tadi ake a gefen ka, ba ma da kai ake ba, ka ji me ake yi. Ashe zuciyar ba a wurin Allah take ba. Shi yasa dole idan kana addu'a sai ka yi hudurul qalb. Shi yasa manzo Allah ke cewa wa alamu anna Allah.
La yastajibu du'a'an min qalbin wahin. Allah baya amsa addu'ar wanda yake zuciyarsa na wofe. Kana yi zuciyar na wari, Allah baya buƙata. Sannan na bakwai, itabatul Ma'qil awil ma'kul, mutum ya kyautata abincinsa da yake ci. Allah yana karɓan addu'ar wanda yake cin halal ne. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ga hadisi a cikin arba'una hadith: inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, har zuwa gaba. Fa zakara ar-rajula yutilu safara ash'atha akbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rab ya rab, mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Yace fa anna yustajabu la. Ta yaya Allah ya amsa masa? Komai nasa haram. Na takwas kuma, tajannub al-itida. Dole ka nisanci wuce gona da iri ko ta'addanci a cikin addu'arka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya karantar da mu idan za mu yi addu'a kada mu riƙa yin ta'addanci. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Sai kuma ya ce me? Innahu la yuhibbul mu'tadina. Duk wanda ke addu'a yake wuce gona da iri, Allah subhanahu wataala baya amsa masa. Suratul Araf aya ta 55. Ka riƙa addu'a ta zalunci, ya Allah ka halakar da su wane, ya Allah kai kaza, ko babu dalili, Allah baya karɓa. Ko kuma ka riƙa addu'a ta wuce gona da iri. Misali, ka zauna kai kadai, ka san an turo annabin ƙarshe, ka ce ya Allah ya sa ka zama annabi. Wannan yayi? Allah baya karɓa. Ko kuma ka ce ya Allah, Allah ka sa, ka ce Allah ya sa asara kanka, amma kuma ka riƙa rayuwa a haka, kana ci kana sha. Yayi? Allah zai iya rayar da kai babu kai, amma me yasa zaka roki abin da ba zai yi ba? Ko kuma kana zaune masallacin Annur ka ce ya Allah, daga nan zuwa a sha ruwa, Allah ka sa zama shugaban kasan Amerika. Yayi ma'ana? Ai kai ka san kai ta'addanci. Haka kawai kana zaune a Annur a cikin Abuja Wusatu, kuma shikenan sai a ce kai ne shugaban kasan Amerika. Sai na tara kuma, ka riƙa yin addu'a. A lokacin da kake addu'a kada ka manta da wani abu na wajibi. Shine kar ka wayi gari kana addu'a baka tashi ba, kuma wasu suna sallan farilla, kuma kai baka yi farillan ba. Addu'ar Allah ba zai karɓe ta ba, babu tabbacin za a karɓa. Shine kar ka yadda dalilin addu'ar ka bar wani abun da yafi addu'ar muhimmanci a lokacin da kake yin ta. Irin abin da ya faru da Juraiju, ya bar mahaifiyarsa ya share ta, ya tsaya yana sallah qiyamul laili na nafila, yana addu'a, Allah ya jarrabe shi, kamar yadda za a sahihu Muslim. Waɗannan sharuɗa guda bakwai in ka cika, muna guda tara in ka cika, muna fatan Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka. Allah ya amsa mana addu'o'in mu.
Dare na tahowa ƙarshe, kamar ƙarfe 1 na dare, to kanu qalilan min al-laili ma yahja'una. Bayan Allah dama baccin da suke kaɗan ne. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. Idan ka ga lokacin ya kusa, sai ka tashi ka yi alwala, ka fara salloli, kana karatun Qur'ani, kana salati, to sai ka gabatar da bukatunka. Malaman tafsiri suka ce sadda Annabi Yaqub Allah ya dawo da 'ya'yan shi ɗaya da duk wannan kwama ala da ta faru, suka wahalar da shi, suka batar da Yusuf, suka yi kaza, da suka ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina. Baba, ka yafe mana, mun yi laifi, ka yafe mu, kai mana aikin gafara. Sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan roƙan muku Ubangiji na, amma ku saurara, akwai ɗan sauran lokaci. Malamai suka ce ya jinkirta abin ne sai da asuba ta kusa, sai ya wuce gaba ya zauna, sai ya ce kowa ya ɗaga hannu. Da ya ɗaga hannu yana addu'a suna amin, yana addu'a suna amin, shine Allah ya gafarta musu gaba ɗaya kafin alfijir ya fito. Aka ce ba don haka ba, gaba ɗaya gidan da ya watse kenan in ban da ɓangaren Yusuf. Saboda a ce tun da ubanka ya haife ka wahalar da shi kake har ya tsufa ya yi kukan da ido zai kusa tsiyayewa, ba yadda rayuwarka za ta yi albarka. Aka ce amma wannan addu'ar da ya musu ta dare ɗaya, da ya dubi lokacin da ya dace da addu'ar. Sannan daga cikin hikimar addu'a, jama'a, ba wai taruwa za a yi duk taron nan a ce an ramawa ne yi mana addu'a, an ramawa ne yi mana addu'a, duk sai ku galabaita. Mutum ɗaya ya addu'a, saura su yi amin. Za mu zo mu tattauna da wanda ya addu'a da wanda ya amin a wurin Allah duk ɗaya ne. Saboda haka babu buƙatar sai alarama number 1 ya ba da tashi, an rama na uku ya bayar, an rama na huɗu ya bayar, har a gaji. Ba abin da ake kenan an je ɗaurin aure ba, ce aka rama kallawa a cika mana da addu'a. An ce a cika da addu'a, sai kuma wani sanci kuma ya taso, to ya sake budewa kenan. Mutum ɗaya ya yi addu'a, saura su ce amin, addu'a ta yi. Gashi wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya roke ni. Yanzu dan Allah jama'a, muna da waɗannan nassoshin muke da matsala? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku ji fa, ya ce Allah yake sakowa ƙarshen dare, ko manzan Allah ya faɗa mana daidai lokacin. Kuma kana da matsala.
Kana jiran wai gari ya waye ka tafi kasuwa? Ka buɗe ƙofar kasuwa tukuna kafin gari ya waye, sannan gari ya waye ka tafi kasuwa, ka ga yadda zaka ga fatahi. Sannan kar ku manta, akwai hadisi sahihi cikin hadisin Sahihu Muslim, shi ma hadisul qudusi ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce bayi tun daga na farko har na ƙarshe za su taru a dandali guda, kowa ya ta karkare faɗi buƙatar shi, Allah zai biya wa kowa buƙata ba tare da wannan ya rage Allah da komai ba. Don haka jama'a, ya zo cikin hadisin Ahmad da Abu Dauda, annabi ya ce addu'a'u huwal ibada. Kar ka zauna baka addu'a, dan da yawancin mutane sun kuskure, ba sa addu'a jama'a. Sannan ba sa neman addu'a daga bayin Allah da ake fatan alheri gare su, wanda duk wannan ya dace da sunna. Sahabbai sukan zo su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "Manzon Allah, ayi min addu'a." Wallahi shi yasa Sakwata suna bani sha'awa. Duk inda ba Sakkwace ya ga wanda yake fatan alheri gare shi, sai ya ce, "Allah gafarta malam, ayi min addu'a." Wannan asali sunna ce jama'a, wadda da yawanci mutane sun yi sakaci game da ita. Sayyidina Umar, manzan Allah ya gaya mai cewa akwai wani mutum sunan shi Uwais Ibnu Amir Alqarani, wanda duk ya haɗu da shi cikin ku ya sa ya mishi addu'a, Allah na karɓan addu'ar shi, saboda yana da tsananin biyayya ga mahaifiyar shi.
Na farko, ka san Allah ya komai, da bayarwa da hanawa da kashewa da rayawa da ɗaukakawa da ƙasƙantarwa, duk a hannun Allah yake. To sai ka san wata irin magiya ake wa Allah, da wani irin lafazi ake wa Allah magiya akan buƙata iri kaza. Sannan wani lokaci ko guri ya fi tsadar inda ake amsa addu'a. In ka gane ukun nan, to ba za ka wahala ba. Akwai wasu gurare masu daraja da wasu zamunna masu daraja da in an gaya wa Allah bukatu a lokacin ba sa dawowa. Yanzu kana da buƙata, sai ka tashi ƙarfe 3:30 ko 4, kaga saura awa 1 ko da yake yanzu 4 ma asuba ta yi, 4 yanzu da lokaci ya ƙure. Ka tashi 3 misali, kai alwala, kai sallah, ka sa gaban ka gabas, kai ta gaya wa Allah damuwarka. Yanzu ne yake gaya mana da muka je Zamfara nan wa'azi, limamin masallacin da muka je, bayan na ba da wata kissa, sai yake ba da wata kissa, ya ce su a nan Zamfaran ta faru. Huɗubar Juma'a ya sai ya ce in kana cikin damuwa, ga addu'ar da za ka yi a daidai damuwar, Allah ya kawo maka mafita. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ice ya ji wannan a huɗubar Juma'a, sai suka tafi wajen harkar su ta noma, kawai sai ga 'yan fashin daji sun tare su. Suka zo suka ce kowa ya hau babur. Aka ce ya hau, za a yi daji da shi kenan. An kama shi a matsayin an yi kidnapping ɗinsa. Yana hawa babur ɗin sai ta la ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Shi mai tuka babur ɗin ɗan fashin ta yake, yau ko Qur'ani zaka sauke, yau ko Qur'ani zaka sauke, sai mun kai ka daji an biya fansa. Shi dai ya manta da shi, shi dai ya ji abin da malam ya ce kuma ya riƙe. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kawai sai shugaban, ku duba wani abu na Allah, sai shugaban yan fashin ya zo ya ce, kai, ba na ce yau duk an daɗe mutane akan babura an taho da su, sai ce, kai, ba na ce muku yau ba za a yi aiki ba? Ka ce ai ranka ya ce, a'a, na ce ba za a aiki ba, duk kuma da su bakin titi, yau ba aiki, kuma da su dinda ka kwaso su. Ɗan fashin dajin ya kwana da shi, ya mai da shi inda ya ɗauko shi. Duk gaba ɗaya ma mutanen ba shi ba, duk waɗanda aka ɗebo ranar, ya ce a fasa, yau ba za a yi fashin ba, kowa a sallame shi. A rasa dalili. Wannan shine dalilin. La ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Saboda na ba da kissa ce da Ibnu Qayyim ya kawo na wani shi ma dan fashi ne, irin masu fashin da na rashin imani, su maka fashi kuma su kashe ka. Fatake ne shi, ba fatake ne, ya shigo daji yana tafiya, sai ya gamu da dan fashi, ya ce kawo kuɗi, ya bashi, sai ce kuma sai na kashe ka. Bayan ka karɓi kuɗin, ya ce haka ƙa'ida ta take, in dai na karɓi kuɗin mutum kuma sai na kashe shi. Ya ce to da Allah saurara min na raka'a biyu.
Ta ce to shikenan, yasa ko raka'a 1000 za ka yi dai, bismillah, mutuwa dai za ka yi. Shikenan ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ya ce ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid. Malai dinga wa Allah kirari, kun san cikin suratul buruj ne ya dinga kiran waɗannan sunayen a cikin wannan sallar raka'a biyu da yake, wanda daga ita sai mutuwa. Yana ƙara sallar nan tasa, ya juyo ya ce to na gama, sai kai abin da za ka yi. Kawai sai ya ga wani shirgegen ƙato a tsaye a kan wancan, ya kakkarya shi, ya mutsutsuka shi, ya mai da shi pieces. Sai ya ce to bala'i ya ƙaru, ga wanda ya fi wancan ya kashe wancan, saura ne. Sai ce kaifa? Sai ce ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, a saman huɗu nake. Da ka kira Allah da waɗannan sunayen kai masa magiya, shine ya turo ni in ta ne maka faɗa. To shi sa na mutsitsike shi, ka tafi ka gida, ba za ka ƙara haɗuwa da wani ba. In ka sake haɗuwa da wani ma ina kusa. Har ya kai gida ba wanda ya sake tare shi. Malam, ka kira Allah da gaskiya za ga abin mamaki. To kaga wannan shi buƙatarsa ce ta taso a daidai lokacin ya faɗa, kuma Allah ya biya masa. Wani kuma sai ya rasa abin duniya ya masa yawa, ka rasa to me ake ciki ne. Ga kuɗi baka jin daɗi, ga mulki baka jin daɗi, duk abin da Allah ya baka kuma ya cire maka jin daɗi a zuciyarka. To shine sai ka dinga Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adalun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Sai ce illa azhaba Allahu anhu hammahu. Yace duk wanda yake karanta wannan, damuwan nan da take damun ka sai Allah ya kwashe maka ita. To kaga wani damuwa ce sai ka bashi wannan je yi. Wani bashi ake bin sa, har ya fara gudu yana buya saboda bashi da abin da zai biya, kuma gashi mai bashi yana bin sa. Sai ka shiga masallaci ka zauna kai ta yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kai ta wuridin wannan, za ga abin mamaki. Wani kuma tsoro ne, yana tsoron wani ko tsoron wani abu zai zo ya cin masa, sai kai ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sai kai ta yin wannan wuridin, shi ma za ka ga abin mamaki. Da Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su wa tabu ridwanallah. To kaga ya kamata wani kuma da ya tashi cayi Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi sai ya ce wallahi na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunan da an kira shi da shi yake amsawa, in an roƙe shi yana biyan buƙata, in an masa magiya yana saurare. Kaga abin da ya ce kenan, Allahumma yas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa uzbika minan nar. Wannan ka gabatar da ita a cikin bukatunka. Sannan wani salati yayi da ya addu'a sai wa annabi salati, sai kuma yin addu'a ya kuma wa annabi salati, sai ce a buƙata ka ta shiga. Idan ka sa buƙata ka a tsakanin salatin annabi da salatin annabi, to ba a dawo da ita. Ka yi salati ga annabi, ka ce Allah ka yi min kaza, sai ka kuma wa annabi salati. Kaga ka sa buƙatar ka a tsakanin salati da salati. Shine Ibnu Qayyim ya ce ko kai salatin kai addu'ar, ko kai addu'ar kai salatin, ko kai salati kai addu'a kai salati. To wannan addu'an guda uku malam ba a dawa da ita. Duk addu'ar da ka sa ta, ka sa salati a farkonta, ko ka sa salati a ƙarshenta, ko ka sa ta a tsakanin salatin annabi da salatin annabi, to wannan addu'a ta wuce. To kaga mutum ya ce buƙata, sai bukatun ne kala kala ne. Wani kuma kuɗi yake so yayi, to wannan ne babu.
Kawai ka tafi kasuwa a karmaka a baka wuridin kuɗi. In ina da wuridin kuɗi zan baka ni. Aka zuwan da aka rena masa wayo, wa aka ce wai ya bada 100,000 za a yi zaiba a yi masa dala. To shi ya yi dala mana shi kawai, ba sai ya neme ka. Aka yi masa wai ya kawo 100,000 za a siyo dala, a wanke wasu takardu za a mai da su dala. Da yake sakarai ne, ya ba da 100,000 kuma ba 100,000 ba dala. Wanda zai iya yin dala da kansa sai ya zo ya nemi 100,000 a hannunka. Duk wanda ka ga dama masa irin wannan damfara, san banza ne, san banza ne.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka lokacin shan ruwa, idan mutum ya yi addu'a, addu'arsa ba a mai da ita. Fa alaikum ibadallahi biddu'a. Ga addu'a cikin dare, musamman ƙarshen dare. Duk lokacin da za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kai za ka ƙwanƙwasa, in ka dace a buɗe. Amma a wannan lokacin kuma Allahn da kansa ke cewa ka tashi ka roƙa a biya maka buƙata. To kaga a Ramadan dai ai zama bai same ka ba. Insha Allahu a darasi na gaba ko cikin tafsiranmu za mu dinga jefa ladubban addu'an jifa-jifa. Ladubban da ya kamata a ce mutum ya roƙi Allah da su. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah, lokacin da za ka roƙi Allah, ka ɗaga hannu ka fuskanci gabar. Ɗaga hannu sababi ne na a biya ma buƙata. Annabi ya ce duk wanda ya ɗaga hannu ya yi haka a gaba ga Allah, Allah na kunyin ya sauke bai bashi komai ba. Fuskantar alƙibla, sannan ɗaga hannun, hannun ake ɗagawa a roƙi Allah, tafin hannun, tafin hannu ake roƙon Allah. Ka san wani zai addu'a hannayen fiskansa suke kallo. Haka ne, da yawan mutanen mu kaluran suna addu'a fiskansu haka haka haka, kamar madubi suke kallon tafin hannunsu. Hannun ake ɗagawa a roƙi Allah da shi. Iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akufikum, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku. In za a baka ba haka kake yi ba? Akwai wanda zai baka ne kai haka? Eh, ku roƙi Allah. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah ka ga biyan buƙata shine ka yi yabo da kirari ma Allah kafin ka roƙe shi, ka yi kuma salati wa manzan Allah. Eh Allah, kai ne mai bayarwa. Wannan abun da nake nema Allah, in ba kai ka bani ba, ba mai bani. Allah ka bani. Ka kaskantar da kai, ka yabe shi, ka yi kirari, domin Allah ai shine ar-razzaqu ko?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ka san banda Allah za ka sami mutum mai arziki ne amma kuma marowaci. Ana samu ko ba a samu? Saboda haka ga abun amma ya gagara siffantuwa da siffar masu shi. Kamar cikin mutane ne za ka samu mace sunanta Salaha ko Salihu, kaga ai ƙarshe kenan mutumiyar kirki, amma sai ka same ta masififfiya. Kaga sunan ai bai yi muɗabaka da mai sunan ba. To shi Allah in an ce arrazzaqu bai arziki, to akwai arzikin kuma ana ba da arzikin. In an ce algafaru mai gafara, ana gafaran kuma ana yafewan. To ana yabonsa a mai kirari da abun da yake ahali ne ga wannan abun. Sannan a yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka roki Allah, in ba ka yi salati wa annabi ba, addu'ar ba za ta tafi ba. Ka yi yabo ga Allah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta samu kowane irin capacity na tafiya. Yana daga cikin ladubban roƙon Allah, Shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roki Allah kana mai ji zai biya buƙata. Ba a roƙon Allah a gwada. Jama'a, mun fahimta? Ka san wani ne zai taso wani abu nashi ya taso mishi, sai ya yi struggling, ya gaji, bai yiwu ba, sai ce to a samu addu'a. To kaga ai bai saka ubangijinsa lamba.